Ikrama shi ma ya ce a'a, wannan abin da ya sa Allah ya faɗa azaba, Allah ya ce suna gaugawa yin azaba, Allah ba zai saba alkawarinsa ba na saukar da azaba ga wanda ya zama tambaɗaɗɗe ko wanda ya zama fajiri ko ta wanda ta zama fajira ko wanda ya zama jabberi. Allah ya ce ba zan yi saba wannan alkawarin ba, tabbas wanda ya saba mini sai na ƙona shi. Allah ya ce to tun da haka ne, wannan zan yi musu wato uquba, za su gani cewa. Sai shi Ikrama ya ce to in ana ma ɗan wuta a uquba a lahira, sai ya gani cewa kwana ɗayan wato sai ya dinga gani na uquban wato kamar shekara 1000 ne. Kwana ɗaya kawai idan ana mishi azaba zai gani kamar shekara 1000 ne. Wannan maganan Ikrama, wannan haka ya faɗi. Sai kuma magana na uku, maganan Farra. Maganan Farra na huɗu, Farra ya ce a'a, wanda wato za a yi musu azaba waɗanda suka ƙi Allah, suka ƙi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato saboda sun saba da ni'ima, sun saba da jin daɗi, saboda sun saba da ci da sha. Akwai wanda Allah ya bashi kuɗi, Allah ya bashi mulki, amma bai yarda da Muhammadun Rasulullah ba. Akwai wanda Allah ya bashi mulki, Allah ya bashi kuɗi, ya bashi lafiya, amma bai yarda Allah ne ya halicci komai da komai ba, yana ganin nature ne kawai. Kun gane, ba Allah ne ya halitta ba. Allah ya ce to in muka kama irin waɗannan a kiyama, in muna musu azaba, ba su yadda akwai Allah ba, balle ma su yadda akwai Rasulu, balle su yadda akwai Annabi Muhammad farin jakada, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce in muka kama irin waɗannan da azaba, in azaba ta yi azaba, sai su gani wato saboda tsananin azaba, wallahi sai su gani kawai kamar ma ba su taɓa jin daɗi ba, kamar ma ba su taɓa samun ni'ima ba. Sai su gani wato azaban nan da ake musu, kwana ɗayan azaban kamar shekara 1000 ne. Haka nan jimalar Farra haka ya faɗi. Sai magana na biyar, maganan masu tafsiri. Maganan masu tafsiri suka ce, sai dai sun ce wato su abin da suka ce, su malaman tafsiri, kamar sun yi kiyasan, kamar kiyasi ne suka yi. Suka ce yadda ɗan wuta zai ga tsawon azaba da ake mishi, kowane kwana ɗaya da zai yi a lahira zai ga kamar ya shekara dubu dubu ne kwana ɗayan lahira. To haka nan wanda ya samu ni'ima, ya samu aljanna, kwanan aljannan ɗin kwana ɗayan shine wato shekara 1000 irin naku wanda kuke lissafi a gidan duniya. Wannan haka malaman tafsiri suka ce a kiyasinsu suka ce. Sai kuma magana na shida,